الأليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wasatu Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Yau da ikon Allah za mu tashi a kan darasi na 21 ga watan Ramadan, hijira shekara ta 1442 insha Allah. Kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta ƙur'ani daidai, ya ba mu ikon fassara ƙur'ani daidai, ya ba mu ikon aiki da abin da ƙur'ani yake karantar da mu. Muna ƙara kaskantar da kai da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayin da za a gafarta musu a wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah ta'ala ya amsa mana addu'o'in da muke dare da rana. Dukkan ibadun da muka samu ikon yi a wannan wata na Ramadana, muna roƙon Allah ta'ala ya amsa mana. Muna ƙara kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa gare shi subhanahu wa ta'ala da roƙonsa da sunayensa masu girma na Alhayyu Alqayyum. Muna ƙara roƙonsa da la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. Muna ƙara kaskantar da kai da roƙonsa da sunayensa masu daraja. Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu an la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Cewa dukkan wata damuwa da muke da ita a ƙasar mu Najeriya, Allah ta'ala ya magance mana. Jarrabawa da ake ciki na ƙarancin tsaro a ɓangarori na ƙasar nan, muna roƙon Allah ta'ala ya tallafa mana. Allah ya amintar da mu, Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara wa ƙasar mu arziki da albarka. Muna ƙara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wa shugabanninmu tsoronsa da kuma tausayinmu. Muna ƙara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wa talakawa biyayya zuwa ga shugabanni da kuma gyara tarbiyyarsu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kan iyayenmu da malamanmu da 'ya'yanmu da zuriyarmu da mu kanmu gaba ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa fuskokinmu da nasu a gidan aljanna gobe kiyama. Ruwa ake ko? To muna addu'a da Allahumma sayyiban nafi'an. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ruwa wanda yake mai albarka. Duk abin da ke cikin ruwan na albarka Allah ta'ala ya ba mu. Abin da ke cikinsa na wata fitina Allah ta'ala ya tunkuɗe shi daga gare mu gaba ɗaya. Muna roƙon Allah ta'ala dukkan bukatun da muke roƙonsa dare da rana Allah ta'ala ya biya mana. Allah ta'ala ya zaunar da mu lafiya. Allah ta'ala ya ƙara mana arziki a ƙasarmu da albarka. Dukkan wani abun da yake na ƙalubale ga ƙasar nan, Allah ta'ala kafi mu sani, Allah ta'ala ka magance mana shi. Allah ta'ala ka amintar da mu. Allah ta'ala ka ƙara mana albarka. A baya ga Dama na yi godiya zuwa ga 'yan uwa da yawa da suke karatu a nan da kuma waɗanda suke ba a nan suke karatu ba a jihohi da yawa na Najeriya, saboda a kwanan nan na yi ta samun sakonnin addu'o'in alheri da ake mini. Addu'a ta farko, ana mun addu'a Allah ya kare ni daga dukkan wata fitina. Addu'a ta biyu kuma, ana mun roƙon Allah ta'ala ya taimake ni akan dukkan aikin alheri da na sa a gaba.
Amin.
A wasu addu'o'in na ji da kunne na da wasu malamai suka yi a masallatai, wasu a tafsirinsu, wasu na samu labari, adadin ma ba zai irgu ba. Ƙauna ta sa kusan a kwanakin nan ban ga mutumin da ake sa hotonsa a DP na waya kamar Isa ba.
Allahu Akbar.
Ban gani ba gaskiya. Wasu addu'o'in ma daga wajen Najeriya, daga Nijar ne, daga Ghana ne, duka hatta a masallatan Juma'a ina ji a ƙasar waje ma ana kunuti, ana kiran suna na, ana bin addu'ar alheri.
Allahu Akbar.
Hakika tun da nake a rayuwa ban taɓa ga ƴan uwantaka da ƙauna da soyayya irin wanda na gani a kwanakin nan ba. Ban taɓa gani ba. To duk wanda ya addu'a ya mun fatan alkhairi, na san shi ko ban san shi ba, Allah ya biya shi da gidan aljanna.
Amin.
Ina kuma aiki da damar na ce na gode, na gode, na gode. Allah ta'ala ya haɗa fuskokin mu a gidan aljanna.
Allahumma amin.
Kuma addu'o'in a ciki akwai waɗanda ma ban san su ba, wasu ma daga kudancin ƙasar ne.
Allah.
Babu irin saƙonni da ban samu na addu'a da fatan alkhairi ba. Duk wanda ya yi, Allah ta'ala ya biya shi da mafi alkhairin sakamako.
Amin.
Ba zan iya biya ba da abin da zan iya baku, abin da zan faɗa shine Allah ya saka da alkhairi.
Allahumma.
Kuma ita addu'a ba ta yawa, a ci gaba da mana. Ba ta yawa, ita ba ta oba. Gishiri da shuga ne suke oba, amma ita addu'a ba ta oba. An ga dama a yi ta ɗura ta, za a gani insha Allah ba za ta yi oba ba. Allah ta'ala ya sa mu wani lafiya. In akwai tambayoyi sai a kawo mu fara da su ba. Ina ga waɗanda suke waje a ɗan matsa musu su ɗan shigo ko tafassahu fil majalis ko. Sannan kuma kamar yadda nake faɗa aka saba, kada kowa ya cire face mask ɗinsa, kowa ya ɗaga ko ba a amince a sauke ba. Duk wanda aka ga ya sauke ko ya buɗe hancinsa ko baki, ba a yadda ba. Ku gaya mun shi sai mu hankala shi waje. Ok, to sai mu ɗaga shi a hankali kamar yadda ake ɗaukan jinjiri ko. Waɗanda suke waje a ɗan ba da dama, kuma a tabbatar akwai face mask. Duk da ina yabawa, tun da muka fara tafsiri ido na dai bai ga mutumin da ya shigo masallacin nan ba face mask ba. Tun da aka fara ban gani ba. In har akwai wanda ya shigo, to ni dai ban gan shi ba. To ai ba surutu za a yi ba, ina ga wajen zaman da jiki ake ba da baki ba ko? Na waje a ba su dama su shigo insha Allah. Duk wanda yake waje ya ƙoƙarin shigowa har sai ya waye gari wurin ba zai ɗauke mu ba. Amma kuma a tabbatar an yi aiki da face mask ko? Allah ta'ala ya taimake mu. To tambayoyi, wannan ya ce assalamu alaikum malam. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ji kan iyaye ya gafarta musu kuma ya kai haske kabarinsu. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, tambaya ta ita ce, in al'adar mace ya ɗauke kamar lokacin azahar, za ta kama bakinta ne har buɗe baki ko kuma za ta ci gaba da cin abinci? Allah ya saka da alkhairi. Wannan asali matsala ce khilafiyya, malamai sun ba da fatawoyi guda biyu. Idan muka duba cikin littafin Sharhul Mumti' ala Zadul Mustaqni, sharha na Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymin rahmatullahi alaihi, a mujalladi na 6, namba na 334, yana cewa matsala ce da malamai sun yi maganganu biyu. Wasu suka ce za ta kame, ba za ta ci gaba da cin azumi ba har sai an yi da cin abinci ba har sai an yi buɗe baki. Na biyu suka ce a'a, za ta ci gaba da cin abincinta idan al'adan ya ɗauke mata da rana. Me dalili? Kamar wanda suka ce za ta ci gaba da cin abinci ita ce fatawa ta Malikiya, ita ce ta Shafi'iyya. Dukkaninsu sun tafi akan cewa za ta ci gaba da cin abinci kuma za ta rama wannan azumin da ta ajiye dalilin ainihin larura na mata. Ba su ce ta kame baki ba, saboda sun ce su a musulunci, malaman suka ce ba a san wata ibada mai suna kamun baki ba. A musulunci ɗayan biyu ne, ko kana azumi ko baka azumi.
In kana azumi ne, ga ayoyin Qur'ani akan azumi. Idan kuma baka azumi ne, an san uzurin da ya ce a bar azumi, kamar Bakara aya ta 185, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra, yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Wadanda za su ajiye saboda larura, kamar aya ta 184, wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. A musulunci mun san abu biyu: akwai yin azumi, akwai ajiye azumi. To wace ibada ce sunanta kamun baki kuma? Sai suka ce su dai ba su santa ba. In ko kace za ta kamun baki dan ya ɗauke, sai a ce to ina ita wannan ibadar, me sunanta? Mun san dai azumi da rashin azumi. To da wannan Malikiya da Shafi'iyya, Allah ya ji kansu, suka ce magana mafi inganci za ta ci gaba da cin abinci, amma kuma sai ta ci abincin a ɓoye. Saboda me? Sai a bar irin al'adar mu ta son kurewa. Wata da gangan za ta ɗauko abincin ta zo tsakiyar gida ta zauna tana ci, a taɓa ta a sha bala'i. To ba a haka, sai ki ɓuya ki ci abincin, amma wannan azumin ana bin ki bashi, bayan Ramalana za ki rama shi. Wannan ita ce magana mafi inganci ta malamai, wallahu ta'ala a'ala. Na biyu, wannan ya ce, "Assalamu alaikum malam." Wa alaikum salam. Allah ya ji kan iyaye da rahama, ya ƙara wa rayuwar mu albarka baki ɗaya.
Amin.
Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, ko zan iya sayan Alƙur'ani mai girma na ba da sadakatun jariya, idan an karanta Allah ya kai ladan zuwa ga mahaifina da ya rasu da mahaifiyata? To, ya halatta, ana iya fansan ƙur'ani. Mu almajirai ne na zaure, na tsangaya, ba mu aiki da kalmar sayan ƙur'ani. Ba mu tashi mun ji ta a bakin malama sai a ce an fanshi ƙur'ani. Saboda me? Saboda tarbiyyar da suka mana shine wai ƙur'ani kuɗi baya sayan sa. In fansa ne shine ka dan ba da abun goro an baka ƙur'ani. Mafu shine zaka ba da ɗan abun goro sadaka sai a baka ƙur'ani. Amma an kace an saya, suka ce a kuɗi bai isa sai ƙur'ani ba. Wannan wata tarbiyya ce ta girmama ƙur'ani da mutunta shi. Saboda an ce saya kai, sai ka riƙa jin to na saye shi 3,000, nawa ne kuma 3,000? Sai ka ɗauka wai value kuɗi shine value ƙur'ani. To sai aka tarbiyyantar da mu da shi ƙur'ani ya fi ƙarfin kuɗi. Duk inda ka same shi, to za ka ce kana buƙata da sai ka ba da ɗan abun gora sadaka sai a baka shi. Mafu tayyib. Kula ga wannan, ya halatta a yi sadaka na ƙur'ani. Malamai sun ba da fatawa ta haka, kuma in an yi a sadakatun jariya ya yi. Akwai hadithi na Ibnu Majah rahmatullahi alai, hadithi na 224, wanda ya kira hanyoyi na sadakatun jariya guda shida zuwa guda bakwai. Daga ciki akwai ƙur'ani, cewa inna mimma yalhaqul mu'min min amalihi wa hasanatihi ba'da mautihi ilman allama wa nashara, aw waladan salihan taraka, aw mushafan waratha, aw baitan libni sabil bana, aw masjidan banahu, aw naharan ajra, aw sadaqa tasaddaqa bihi fi hayatihi qabla mautihi. A waɗannan an kira sadakatun jariya guda bakwai, daga cikinsu aw mushafan waratha. Idan ka fanshi ƙur'ani sai ka ba da shi ana karantawa, to sadakatun jariya ne, sadaka mai gudana, wato ongoing charity, ko kuma a ce endowment ko uninterrupted charity, wato wata sadaka ce da ba ta yankewa. So ƙur'ani yana cikin abubuwan da ake sadakatun jariya. Ittifaqi na malamai bil ijma, ya halatta ga wanda ya rasu a masa aikin alheri da nan ya je zuwa gare shi. Malamai sun amince da rayayye ma ana iya yi. An zo ana launching, za a gina makaranta, shikenan sai ce ga ₦50,000 na wa sadaka na bayar gudumawa, sannan akwai amini na Abdullahi Abba Zaria Alaramma, shi ma na ba da 50,000 nasa. Idan aka yi wannan yayi a musulunci, ko yana raye ko ya rasu ya halatta. So waɗanda kuma suka fi kowa haƙƙi akan ɗan adam su ne wa? Iyaye da suka tafi. Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Cikin suratul Hashr aya ta nawa kenan? Aya ta 10. To kaga wannan muhallu shahid ne cewa ana iya yi, har ma addu'a ce na mutuna da wanda suka rigaye mu. Ai babu wanda ya asara kamar wanda ya manta iyayensa da suka rasu. Duk ai ƙarshen asara kenan, su barka a duniya kuma ka manta da su.
Kuma ayyukansu na alheri ya yanke, ba sa sallah, ba sa azumi saboda rasuwa, kai kuma baka tunawa da su. Ai wannan ita ce ƙarshen taɓewa. Allah ta'ala ya kare mu daga taɓewa.
Amin.
Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya kara wa malam lafiya da imani da ikhlasi. Amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya ji kan iyayen malam da na Alaramma. Allah ya kare malam daga sharrin makiya. Amin ya hayyu ya qayyum. Duka na gode, Allah ya saka da alkhairi. Don Allah malam, a ja hankalin matan aure saboda fifita mu'amala da wayansu akan mazajensu ko 'ya'yansu ko ma wasu ayyuka da ya kamata su yi a gidan miji. Sai ka ga miji ya dawo yana buƙatar hankalinta, amma tana danne-dannen wayanta kuma ko a jikinta. Hakan yana haifar da ƙiyayya tsakanin ma'aurata, musamman a nan garin Abuja. To wannan ba Abuja ne ya tambaya. Ya ku Abujawa, an kawo ƙaranku, ya ku Abujawa. Wannan kuskuren ɗaukan waya ko tab ko iPad, mazan na yi, matan suna yi. Maybe da shi mai tambayan Allah bai jarabe shi da wannan ba, amma maza da yawa matansu suna damuwa su ma cewa suna yi. Na san namijin da ke da mace fiye da ɗaya, sai matan suka yi ittifaki sai suka sa wa tablet ɗinsa wai ita ce amaryarsu. Saboda mai? Saboda time da yake ba ta ya fi wanda yake ba su. Sai a ce ku leƙa babanku, da amarya yake tare ko kuma ba kowa? Don an gaishe da tab sai a ce ai da amarya yake tare. So shi wannan sharri shaidan din yayi nasara akan maza da yawa da kuma akan mata da yawa. Idan muka duba cikin Fathul Bari, mujalladi na 9, namba na 506, shafi na 506, littafin Ibnu Hajar al-Asqalani rahmatullahi alaihi, yana sharhan hadisi na Fatima radiyallahu anha da ta zo ta tambayi fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam akan ya taimaka mata da baiwa ta riƙa mata aiki na gida don ta samu time ta huta. Fiyayyen halitta sai ya ce a'a, in baki abun da ya fi baiwan alkhairi? Ta ce na'am. Ya ce ki riƙa yin Allahu akbar 34 za ki kwanta, subhanallah 33, walhamdulillah 33, wannan ya fi a baki baiwa, ki je ki ci gaba da hidima wa mijinki. Wannan yasa Ibnu Jarir at-Tabari rahmatullahi alayhi ke cewa bisa ga custom, wato al'ada da aka fa samu tun daga zamanin sahabbai har zamaninsa, shine mata sukan sadaukar da lokaci don yi wa maza hidima. Mai gida ya dawo, kawo masa abinci, abun sha, a kula da gyaran ɗakinsa, a kula da mai ke faruwa, ɗan ta da shi idan zai makara. Irin waɗannan ayyuka an san iyaye mata na da su suke yi. In yana baki bai da hali, haƙƙin dafa abinci naki ne. Idan yana da hali ya kawo mai taimaka miki, wannan kuma ya yi kyau, ya kyautata, haka ake so. Amma in babu hali, waɗannan ayyuka na gida ba a taɓa samun matan sahabbai sun ƙalubalanci maza a kai ba. Dukka sun yi ijima'i suna yi wa mazan su hidima, kamar yadda haƙƙi ne namiji ya nemi wajen zaman da za a zauna. Haƙƙin gida nasa ne, ilimin ki nasa ne, biyan kuɗin makaranta nasa ne, biyan haya nasa ne, biyan magani nasa ne, kai ki makarantar addini in kina buƙata nasa ne, kai ki makarantar karatun zamani akwai buƙata nasa ne, neman abinci nasa ne. To ai shi ma ba a zaune yake ba. Ita rayuwa division of labor ne. Ke riƙe nan, kai riƙe nan, ku sai ga rayuwar ta yi daɗi. So kula ga wannan, ina nasiha ga cewa addini ya karantar da mu kowa yana da haƙƙi. Matarka na da haƙƙi a kanka, dole ka bata lokaci. Mijinki na da haƙƙi a kanki, dole ki bashi lokaci. ‘Ya'yanka na da haƙƙi a kanka, dole ka bashi su. Haka ‘ya'yanki na da haƙƙi, dole ki ba su. Inna li jasadika alayka haqqan wa li ahlika alayka haqqan wa li zawjika alayka haqqan fa ati kulli dhi haqqin haqqa. Duk wani mai haƙƙi sai an bashi. Don haka lokaci sai an tsara shi, an yi time management, prioritization, and kuma mai time utilization management and prioritization. Dole lokaci sai an tsara shi, an gaya za a raba shi, a biya dukkan bukatu, a kuma ba wa duk wani mai haƙƙi haƙƙi. In ba ka yi manage lokaci ba, zai yi ba. Iya cikin tambaya da yawa suke mun, wai malam, ya kake iya manage lokacin ka ne kaman ba awa 24 ba ne? Kuma ba wani abin da ba na yi da kaina. Ina zama a gida na yi abu na gida, ina zama a gida in akwai buƙatar karantar da yara na in karantar da su karatun addini, in suna da homework na makarantar boko zan zauna da koya musu.
Kuma zan je wajen sana'ata in zauna na yi duk wani aiki, ba na tashi sai na tabbatar da a gabana babu takarda ɗaya da za ta kwana a gurin. Wannan kuma bai hana na zo na karantar da ku ba gwargwadon abin da Allah ya sa na sani.
Allah ya sa.
Amin. Har a yanzu nakan iya zama da aiki a gida, nakan shiga wajen wanki da wanke kayana, ina iya yin wanki, ina iya ɗaukan dutsen guga da goge kayana har a yau. Nakan yanka kaza a gidana na fige wa iyalaina na gyara da ba su su dafa, ina iya yi. Kuma har yanzu ina yi. Ba na ɗauki hoto na, ni ban sani ba, yara suka fara ɗauka wai ina feɗa rago. Me a ciki? Me a ciki? Ni ba mutum ba ne? Ina yin abu da yawa. So dole ka ware lokaci na iyali. In ta ce a goye ta, ka goye ta. Wani zai ce aka raba kan lagai, ba ruwanka da ni, ka je ka tambaye ni. Ni dai na ce an ce ka yi, ka yi ne ka yi. In iyali ta ce wallahi mai gida yau irin dokin yara nake so, sai ka tsuguna, sai ka hau, sai ku yi dokin yara. Ni dai na ce kar ka tambaye ni. Idan ka tambaye ni kuma zan arama ka fahimta? To arama ma ya ce ya gane. To kaga tun da arama da kansa ya gano karatun, to kuma dole sai ku shirya. So ita rayuwar aure tana da haƙƙoƙi. Waɗannan wayoyi ɗin da ake riƙewa a yi ta shiga, a shiga YouTube ne, a je a shiga WhatsApp ne, a shiga Twitter, a shiga Facebook. In ka yi wasa, dalilin wannan lokacin da ka hana iyalanka, sai gidanka ya lalace. Ba a hana ka aiki da su a hanyar da ya dace ba, amma kar ya zama 24/7 kullum akan su kake. Iyalanka sun fi waɗannan muhimmanci. So za ka a raba lokacin. In akwai abin da kake da shi na reply messages, WhatsApp ne, kaza wa aminanka, ka yi. In kana gama sai ka ajiye a gefe. Akwai matar da taɓa complain cewa tana tare da mijinta sai ta yi magana sau 10 bai ji ba, amma tana so ta samu attention ɗinsa sai ta tura masa saƙo a WhatsApp. Suna wuri ne, daga ta tura zai ɗaga ido ya yi dariya sai ya reply. Amma gaba da gaba baya ji, amma WhatsApp take masa suna wurin. Amma WhatsApp ya take zai gani saboda hankalinsa na wurin. Kuma sai ka rasa me ya koya a wurin. Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Ƙaran ma sai mu shiga tafsiri, za mu tashi a darasi na 21 insha Allah. Mun shiga cikin goma na ɗokin sallah na hakikan tun daga mu nan a 21. Jiya muna bayani akan siffofin masu takawa da Allah ta'ala ya musu alkawarin aljanna. Mun tsaya a cikin siffofin, za mu ci gaba yau insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم. ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن. وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم؟ فإن أسلموا فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما عليك البلاغ، والله بصير بالعباد. إن الذين يكفرون بالله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون فبشرهم بعذاب أليم. أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين.
Allah ya saka da alkhairi a ramma. Jiya mun yi karatu akan siffofin 'yan aljanna da Allah ta'ala ya ce qul a'unabbi'ukum bi khairin min dhalikum lilladhina taqaw 'inda rabbihim jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa azwajun mutahharatun wa ridwanun min Allah wallahu basirun bil ibad. Allah ta'ala ya ce alladhina yaquluna rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina azaban nar. Yan aljannan nan suna addu'a, suna farawa da cewa ya Allah mun yi imani da kai, kaga imani ya tabbata. Baya ga wannan suke faghfir lana dhunubana, ka gafarta mana zunubanmu. Ashe masu takawa suna zunubi. Wa qina azaban nar, ka kare mu daga azabar wuta. Allah ta'ala ya kare mu daga azabar wuta. Ko da misalan da na bayar na ayyuka da ya dace a riƙa yi, ai ya shiga cikin nisantar wuta. Duk inda ka samu damar kyautata wa iyalinka kai me ka kyautata. Ko me ka samu iko da za ka yi iyalinka su ji daɗi, idan kai ya shiga cikin kusantuwa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, sai a dage da wannan. Ba kuma an ce komai sai ka yi ba. In na ce ina yin wanki, ba ina nufin kullum ni nake wanke kaya ba. Inda buƙata ta kama aikin gida na yi, in ba mai yi na yi, in ana buƙata da gaggawa sai na yi. Abu ne wanda yake mai sauƙi. Ba wai an ce ka zauna ba ka da aiki kullum a gidanka sai wanki da guga ba, a'a, ba kullum nake yi ba. In buƙata da kama ne sai na yi aikin gida, ko in na ga yayi yawa sai na yi. Har kicin ina shiga a yanzu na taya su aiki. Eh, ina shiga kicin a yanzu idan na ga aiki ya yawa sai in shiga in riƙe wani ɓangare, sai a riƙe wani ɓangare. Matukar babu wanda zai kama musu, ina zuwa na kama. Kai sai ka zauna ka ki. As-sabirina, Allah ta'ala ya ce waɗannan masu takawa da za su shiga aljanna, as-sabirina masu haƙuri ne, was-sadiqina masu gaskiya ne, wal-qanitina masu dawwama ne wajen tsoron Allah da ilimi, wal munfiqina masu ciyarwa ne, wal mustaghfirina bil ashar masu kuma neman gafaran Allah ne a kusa da sallan asuba. Siffofi guda nawa aka kira nan? Guda biyar: as-sabirina, was-sadiqina, wal-qanitina, wal-munfiqina, wal-mustaghfirina bil ashar. Idan kai imani ka hada da waɗannan ayyuka, sannan ka ƙara tuba zuwa ga Allah, insha Allah ta'ala za ka shiga aljanna. Shine hikimar aya. Mu bi sifofin da ya bayar da as-sabirina, masu haƙuri. Menene haƙuri? Malamai suka ce haƙuri shine tarbiyyantar da kai akan abubuwa guda uku. Shine as-sabr ala ta'atillah, li'anna ta'atahu thaqila ala an-nafs wal badan. Ka tarbiyyantar da kanka akan bin Allah, salloli biyar a jami'i, yin azumin farilla da nafila, duk abin da ya ce Allah ya ce a yi, ka tarbiyyantar da kanka ka saba. Tun yana baka wahala har ya daina, har ya zama shine hobi naka. Bautan Allah shine hobi naka. Ya zama in ma baka yi kiyamun laili baka da kwanciyar hankali. Shine na farko. Sai na biyu, as-sabr ala aqdarillah, ka zama mai haƙuri akan jarraba wanda Allah zai maka. Duk abin da Allah ya kaddara, mai daɗi da marar daɗi, mai zaƙi da mai ɗaci, duk girman jarrabawa ka yi haƙuri a kanta. Babu jarraba da ke tabbata a duniya, za ta wuce. Gidan tabbata shine lahira. To shine ka zama mai haƙuri akan jarraba. Kada girman jarraba ya sa ka zubar da imaninka ga Allah. A kowane hali kake, ka riƙe Allah, ka kuma dawwama akan bin Allah. Duk girman jarraba kar ta sa ka bar aikin Allah. Duk girmanta kar ka haƙura da bin Allah. Na uku, as-sabr an maharimillah, ka zama mai haƙuri wajen nisantan sabon Allah. Duk yadda sabon Allah ke burge mutane, kada ya burge ka. Duk yadda ake yayi da sabon Allah, kada wannan yayin ya ja ka. Dan me? Don ka san ba a nan za a tabbata ba. Nan mun zo ne na ɗan lokaci, za mu wuce, mu matafiya ne. Asalin matabbata shine lahira, aljanna ko wuta. A nan ne za a tabbata. Waɗannan ababe guda uku su ne haƙuri. Duk wanda yake da su, insha Allah ta'ala zai rabauta.
Arama, za ka ba mu koda misalin aya akan haƙuri?
يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Wannan aya cikin Suratu Ali Imran, sura ma da muke yi kenan, ita ce aya ta ƙarshe a sura, aya ta 200 kenan. Ya ayyuhal ladina amanu sabiru, ta kusa da ne? Na ce ta ƙarshe, wani ce kusa da ƙarshe, har ka sa gaba na ya faɗi. Ya ayyuhal ladina amanu sabiru.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Ta ƙarshe ne. Wallahi ya kayar mun da gaba.
Allahu Akbar. Allah ya saka.
So Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu isbiru, ya ku jama'a da kuka yi imani, isbiru ala ta'atillah wa ala aqdarillah wa sabiru an maharimillah. Kaga guda uku sun wuce ko?
Na'am.
Wa rabitu, ku yi ribadi, sai ce wattaqullaha, ku yi takawa, la'allakum, la'allan nan littahqiq ne, tuflihuna, in kun yi wannan za ku rabauta. Shi yasa haƙuri ma'anarsa na addini yakan ɗan saba wani lokaci da ma'anar haƙuri a wurin Bahaushe. Wani wuri Bahaushe yakan dace, wani wuri ya kuskure. Wani lokaci kishiyar haƙurin ne sai ya ɗauke shi kuma a rashin haƙurin. Haƙurin sai ya zama rashin haƙuri, rashin haƙuri kuma sai ya zama haƙuri. Akwai misalai da dama. A cikin haƙuri da ake buƙata mu yi, wanne fi kowanne wahala? Haƙuri wajen bin Allah, ko haƙuri wajen sabon Allah, ko haƙuri wajen wanda Allah ya jarraba mutum a rayuwa? Ga misali guda ɗaya na Annabi Yusuf. An jefa Annabi Yusuf a rijiya, an sai da shi, ya je gidan yari ya zauna, an masa ƙarya cewa kura ma ta cinye shi, an ce shi ɓarawo ne, gabanin ya zama ɓarawo ma ɗan uwansa ma ɓarawo ne. Duk waɗannan an yi, sannan kuma ya samu jarrabawar matar sarki, sannan sarkin ya zo ya ɗaure shi. A duk jarrabawa nan da aka yi wa Annabi Yusuf, wannan kana so ka ga jarrabawa a duniya, to ɗauki Suratu Yusuf ka karanta, ka bi tafsirin da suka gane jarrabawar rayuwa. Inda kana so wai ka ga jarrabawa ido da ido, to karanta kissar Yusuf alaihi salam. Kuma in kana yi, ka riƙa sanya takalminka a cikin kafarka a cikin takalminsa. Kar ka riƙa yi akan kana tuna wani mutum ne da ya wuce, kaddara da kai abubuwan suke faruwa a rayuwa. A cikin duk jarraba da Allah ya masa nan, malamai suka ce mafi girman jarrabawa da Annabi Yusuf ya ci shine tsakaninsa da matar sarki da ta nemi ya sabon Allah, ya ƙi yin sabon Allah da ita. Saboda jarrabawa wajen kaddara ta Allah baka da zaɓi, zai dora maka jinya, zai dora maka kaza da kaza, baka da zaɓi. Amma sabon Allah kuma kana da zaɓi, ko ka yi ko ka ƙi. Ya ƙi yin sabon Allah kuma ya je gidan yari ya zauna akan ya ƙi sabon Allah, kuma aka ɗaure shi akan shi ne laifi ne, bayan kuma ya ƙi yin laifin ne, kuma iya da ikon ya yi sabon Allah ya ƙi. Ke sa dukkan nau'in haƙuri, babu haƙurin da ya kai ka samu ikon sabon Allah ka ƙi. Shi ne asalin haƙuri ne kowanne, saboda shi kana da zaɓi. Sannan haƙuri akan jarraba baka da zaɓi, ba Allah ya shawarce ka ce amma kaza ka ce a'a ba. Kuma a wajen ƙaddarawa Allah zai jarrabe ka da ƙaddara tasa, mafiya yawa kashi 99 cikin 100 a wajen haƙuri akan ƙaddara Allah yakan jarrabe ka da abin da baka so ne. Duk abin da baka so da shi Allah ya fi jarraba ka a jarrabawa. In abin da ka tsana a duniya shine baka son rashin lafiya, to in kai wasa duk sati kana hanyar asibiti. In a rayuwa abin da kake sha'awa shine kar kai abokin gaba ko ɗaya a duniya, to in kai wasa abokanan gaban ka angon kuma ba za su irgu ba. In abin da ka baka so a duniya shine talauci, to in kai wasa sai an ɗauka kai ne uban ɗakin talauci. Mafiya yawa Allah yakan jarraba ka da abin da baka so ya faru ne, sai kuma ya jarrabe ka ya gaya za ka yi. A gane da kace kai kai ne, sai a jarrabe ka a ga in kai din kai ne, to kai din kai wane ne. So da haka as-sabirina, waɗannan 'yan aljanna suna haƙuri wajen bin Allah, duk wahalan bin Allah za su bi shi. Musamman a ƙarshen duniya, riko da addini kamar riko da garwashin wuta ne.
Na biyu, suna haƙuri akan abin da Allah zai kaddara musu a rayuwa, duk ɗacinsa suna haƙuri. Na uku, suna haƙuri wajen nisantan sabon Allah iya gwargwadon abin da za su iya. Don haka as-sabirina. Na biyu, as-sadiqina, su mutane ne masu gaskiya. Ita gaskiya idan ka riƙe ta, ita ce ribar duniya da lahira. Allah ya ji ɗan Sa'adu Zungur, ya ce in za ka faɗi, faɗi gaskiya, komai taka jama ka biya. Ya ce mu dai haƙƙin mu gaya muku, ko ku karɓa ko ku yi dariya, dariyarku takan zam kuka gaba da nadamar mai ƙin gaskiya. Gaskiya ba ta neman ado ko na zaƙin muryar zabiya. Ƙarya ne mai launi bakwai, ga fari da baƙi, ga rawaya, ga kore, ga kuma algashi, toka-toka da jasun garwaya. Ya ce gaskiya ba ta neman ado ko na zaƙin muryar zabiya. Mu dai haƙƙin mu gaya muku, ko ku karɓa ko ku yi dariya, dariyarku takan zam kuka gaba ga nadamar mai ƙin gaskiya. Fiye da wannan kuma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadisin Bukhari da Muslim, ga riwaya ta Bukhari, hadisi ta Muslim ma, hadisi na 652, yana cewa alaikum bis-sidqi fa inna as-sidqa yahdi ila al-birr wa inna al-birra yahdi ila al-janna wa la yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra as-sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqan. Ina muku wasiya da gaskiya. Gaskiya tana kai ku zuwa ga nagarta, nagarta na kai ku aljanna. Mutum ba zai gushe ba yana gaskiya, yana tsayawa kan gaskiya, har a wurin Allah ta'ala a rubuta shi siddiki. Yau ka yi gaskiya, gobe ka yi, jibi ka yi, gata ka yi, to sai ka zama siddiki a wurin Allah. Siddiki siga ce ta mubalaga. Idan ka kai matakin siddiki, to daraja ta kai iyaka. A ran ma za ka yi mana koda falalan siddiki a Qur'ani.
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما.
Bahaushe ce ba a rasa nono a raga. Arama ya fara da ayar da ke cikin Suratul Nisa, aya ta 69, wanda a kanta za mu tsaya. Allah ta'ala ya ce wa man yuti illaha war rasula, duk wanda ya wa Allah da manzonsa ta'a, fa ulaika, waɗannan mutane, ma'alladina an'ama Allahu alaihim, suna tare da jama'ar da Allah ya ni'ima akan su. Yace minan nabiyina was siddiqina. Da wannan malaman Qur'ani suka ce bayan darajar annabi babu daraja da ta kai siddiqi. Daga annabi kana saukowa ƙasa kaɗan, class ɗin da ke ƙasa da darajar annabi manzo shine siddiqi. Isu ne irin su Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, dattijan arziki, irin suna na Aisha radiyallahu anha, Siddiqa bintu Siddiq, dattijuwar arziki kuma yar gidan dattijan arziki. Waɗannan su ne siddiƙai wanda Ƙur'ani ya tabbatar da gaskiyarsu. Siddiƙi shine ƙololuwar imani da ɗan adam da ba annabi ba zai iya kaiwa. Babu wata daraja da ta wuce siddiƙi, don hatta maqamul ihsan a cikin darajar siddiƙai din ne. Shi sa Allah ya ce ma'alladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina. Ita ƙarya tana ƙarewa, amma gaskiya ba ta ne ba ta ƙarewa. Al-Hasan ibn Abi al-Hasan al-Basri rahmatullahi alayhi ya ce illar ƙarya shine in kai guda ɗaya ba za ka ba ta kariya ba sai ka yi ta biyu. In ka yi ta biyu ba ka ba ta kariya sai ka yi ne ta uku. Na ga wani ta haka, ina jina da working experience, da working experience. Ya ce sai ka yi, amma ita gaskiya ita kadai ce, duk ɗacin ta faɗe ta, ko wani baya so ka faɗa ka huta, shikenan. Ita guda ɗaya ce kuma ba a ƙarya, ba a ƙure gaskiya, ba a ƙure ta. Don haka mu zama mutane masu gaskiya, as-sabirina was-sadiqina.
Na uku, wal qanitina. Kalmar qanata shine dawwama akan bin Allah tare da khushu'i. Khushu'i kuma shine jin tsoron Allah da ya ginu akan ilimi, ba akan jahilci ba. Ilimi na hakika, kana jin tsoron Allah ne don ka san Allah da ilimi. So wanda yake da khushu'i, yake tsoron Allah da ilimi, kuma ya dawwama akan wannan a rayuwarsa, to shine ake cewa qanitun. Wannan shi ake ce menene? Qanitun. Su ma suna da falala.
إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
Allahu akbar.
Allah.
Wannan cikin Suratul Ahzab aya ta 35. Allah ya kira mana siffofin maza 10 da siffofin mata 10. Muhallu shahid na uku a cikin su, innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitat. Kaga ana aka ce wal qanitina. Ƙarshen ayar sai ce a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Allah ya musu tanadin gafara da lada mai girma. Kaga ai daraja ce ta ne mutanen da suka dawwama akan bin Allah da ilimi kuma suna tsoronsa. Shine tsoron Allah ba part time ba ne, full time ake so mu yi. Kullum mu haƙura mu bi Allah subhanahu wata'ala a kowane irin hali muka samu kanmu. Su ne kuma Allah umarnin da Allah wanda ya ce hafizu ala salawati.
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين.
Wannan zai zama cikin
ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين.
Amin ya hayya kai. Aya ta farko, hafizu ala salawati was salati wusta, sallar la'asar. Allah ta'ala ya ce wa qumu lillahi qanitin, ku tsaya zuwa ga Allah kuna masu me? Masu dawwama wajen jin tsoronsa. Wannan cikin Bakara aya ta 238. Sai aya ta ƙarshe da ya kai ita ce ƙarshen Tahrim, ita ce aya ta ƙarshe a suratul Tahrim, aya ta 12 kenan. Wa Maryam ibnat Imran allati ahsanat farjaha fa nafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bi kalimati rabbih, wa fi riwayatin wa kutubihi, wa fi qira'atin wa kitabihi, kuma ya ce wa kanat min alqanitin. Maryam mamar Isa alaihi salam, Allah ta'ala ya ce da ita Maryam da ta kare al'aurarta daga sabon Allah, muka yi huri gare ta ta hanyar mala'ika Jibril, ta gaskata da kalmar Allah, wa kutubihi, wa fi qira'atin wa kitabihi, wa kanat, kuma ta kasance min alqanitina. Kaga da wannan Maryam ta samu wannan daraja, ta bi Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga wal qanitina kenan, kuma Allah ta'ala ya yarda da ita kuma ya yaba ta. Mun samu siffa uku. Na huɗu, wal munfiqina, da kuma masu ciyarwa. Ciyarwa don me? Don neman yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Akan ciyarwa ba zan ɓata lokaci ba, saboda duk ayoyin ƙarshen Bakara akan ciyarwa muka yi ta magana.
Don haka ba sai na ɓata lokaci ba. Don haka ciyarwa iya cikin mafi girman ayyuka da ake samun yadda na Allah subhanahu wa ta'ala. Duk mutumin da bai iya ciyarwa, ya cire kuɗi ya taimaka, ya ciyar da mabukata, idan ya yi wasa zai wahala ya shiga aljanna, zai matuƙar wahala. Saboda me? Saboda mafiya yawan ayoyi na Ƙur'ani suka nuna mana yardar Allah, samun aljanna na buƙatar ciyarwa fi sabilillah. A wajen ciyarwan kuma shari'a ta ce kada ka yi ciyarwan ya zama ya yi yawa, kuma kada ya zama mai kada ya zama.
والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
Wannan aya zai zama cikin Suratul Furqan, aya ta 67, da Allah ya kira siffofin bayin da zai musu rahama, su ne ibadur Rahman. Daga cikin siffansu ya ce su ne mutanen da idan an faƙo, idan za su ciyar, lam yusrifu, ba sa almubozaranci, wa lam yaqturu, ba sa rowa, suna yi ne moderately, tsaka-tsakiya, wa kana baina zalika qawama. Su ba za ka ga sun yi almubozaranci ba, kuma ba ka ga sun yi rowa. Shine suna tsaka-tsakiya, suna da budget da tsari, duk abin da suka yi akwai haƙƙin Allah a shi da suke taimakawa. So da haka wal munfiqina, da masu ciyarwa. Ciyarwa ibada ce wacce take mai girman gaske, kuma mu riƙa dagiya muna yin ta, musamman ciyarwa ga waɗanda suke da tsananin buƙata, irin marayu, irin gajiyayyu, musamman ciyar da 'yan uwanka na jini da ba su da hali, da tallafa musu gwargwadon abin da za ka iya yi. A wurin kar ka yi kamanta da iyalanka, kuma kar ka yi rowa, tsaka-tsakiya ake yi. Tsaka-tsakiya ake ne ciyarwa. Na sha ba da misali, mu duba da Allah yadda masu arziki a Saudiya suke ciyarwa. In dai ka saba zuwa aikin haji ko umura, ko ka taɓa zuwa irin umura a Ramadan, ka zo ka ga mutum Alhaji ne wanda watakila dukkan garin ku ba mai kuɗinsa, sai ka gan shi da yar jallabiyan nan da ɗan shammak ɗinsa kawai a kai, shi yake karɓan abinci daga motar da ya kawo yake ba wa mabukata. Direbansa na ciki, yaran suna kewaye, da kansa yake yi, shi yake serving ɗinku, ya baka abincin, ya baka robar ruwan Zamzam, ya baka halib, madara, ka karɓa, kuma ya ce shukuran, ya gode. Shi yake bayarwa kuma shi yake godiya. Haba jama'a, da Allah bai shi mu darasi ba? Kuma fa skelin da za a auna aikinsa da shi za a auna naka da nawa. Kuma abu ɗaya muke nema, shine kowa aljanna yake nema, shine wal munfiqina, mu riƙa ciyarwa. Ciyarwa akwai alheri da yawa a cikinsa. Mu zama masu culture na ciyarwa, taimako. Duk inda mutum ya zo bako, a taimaka masa. Bako bai da abinci, ɗauki abinci ka bayar. Abinci bai kai a fada a kansa ba. Iyayenmu sun fi mu ciyarwa, sun fi mu kara, amma da yawansu sun koma ga Allah ba san cutar ulcer ba. Za ka zo a da ƙofar gidanku, inda ka kai shekara 40, 50, 60, ƙofar gida za ka ce na ga wani dattijo ya dawo daga jeji ya ice yana bacci, sai a buɗe ƙwarya, sai a ɗauko mara tuwo, sai a sa a zuba miya, sai a ce kai masa. Ba wanda ya san wane ne. Haka iyayenmu suka yi kai, ba wanda ya san waye. Ni dai ba zan ƙirga sauro za a ban abinci in ce na ga wani dattijo a ƙofar gida, ce ga abinci kai masa, babu wanda ya san waye. Wani ma har abada ban ƙara jin ɗuriyarsa ba, amma an ba shi abinci. Yau sai ka je gidan abokinka ko ɗan uwanka, sai a ce ba ka yi message kana zuwa in advance ba. Me ƙoƙarin ya baka abinci sai baka tire din, plate din haka yake yayi doro haka, duk mai kar ka cokali biyu zai ɗiba, ka cinye biyun baka koshi ba, ka ƙara ka ji kunya. Kuma duk da wannan rowar bai hana, bai sa mun warke daga cutar ulcer ba. Sai ka ga mutum cikin sa ɗunɗun kamar an kifa ƙwarya, amma wallahi a dare sai ya saka alarm ya farka ya ci abinci saboda ulcer. Rowar ta sa mun yi arziki? Rowar ta sa mun fi iyayenmu lafiya? Rowar ta raba mu da ulcer? Duk mai ciyarwa kuma ba ka ganin sa a rana. Akwai wuraren da na san na sha zuwa, ko na rayu a wurin, ko na yi karatu, ko na je zumunci, ina yaba su. Akwai garuruwa da yawa a Najeriya da ina yabawa. Min babin misal, ina yaba cikin garin Maiduguri. Suna da girmamawa da ciyarwa da iya karɓan bako.
Ina yaba Sakkwato, na taɓa zuwa wasu shekaru, karɓan da aka mun akwai girmamawa da mutuntawa a ciki. Su waɗannan abubuwa suna da kyau. In muna da rauni a wurinmu a wajen ciyarwa da karɓan baƙi, to ya dace mu gyara wannan. Yawwa, mu mun tashi mun samu iyaye, na san time da na san za a zo a samu ƙofar gidanmu bayan magariba an cika a wurin, haka za a ɗebo abinci a tire-tire, sai a yi tire 15 ana zuba miya akan abinci ana kawowa mutane, haka za a taru a ci abincin a watse. Lokacin mahaifanmu, Allah ya ji kansu, su ne manyan 'yan kasuwa na North East gaba ɗaya. Ba wanda ya isa cewa ya zo ƙofar gidan wai yana jin yunwa, ya zo ƙofar gidan bai ci abinci ba. Tun muna yara ƙanana ba wanda zai faɗi wannan. Saboda abinci bai kai a yi musu a kansa ba. A yanzu ne lalace a kai wai ba wa bako abinci ma ana ga wani abu ne, har ana sa shi a cikin diyari an ciyar da wani manyan mutane masu diyari. Wal mustaghfirina bil ashar, waɗannan bayan Allah da za su shiga aljanna masu takawa ɗin nan, al mustaghfirina ne, masu neman gafara Allah ne, suna istighfari da yaushe? Bil ashar. Ashar shine lokacin suhur, lokacin da ake cin sahur, abinci kenan ko? To irin wannan lokacin za ka gani suka tashi ƙarshen dare za su yi ta istighfari, za su yi ta istighfari. Suwa kenan?
إن المتقين في جنات وعيون آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين. كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. وفي أموالهم حق للسائل والمحروم.
Wannan zai zama cikin Suratul Zariyat, aya ta 15 da 16 da 17 da 18 da 19. Allah ta'ala ya ƙara bayyana mana a ayoyin da arama ya kawo mana misali suna da munasaba da wannan. Abinda na ji daɗin misalin da ya kawo shine farkon ayar, innal muttaqina fi jannatin wa uyun. Kaga a nan ya ce lilladina taqaw inda rabbihim jannatun tajri min tahtiha al-anhar. Wannan anhar shine uyun. Sai ce akhidina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika musinin. Sun shiga aljanna, aljannan suna damka, suna ɗiban abin da Allah ya ba su na ni'ima, saboda gabanin shiga aljanna a duniya su muhsinai ne, masu ihsani ne. Sai ce daga cikin sifar su kanu qalilan min al-layli ma yahjahuna, dan kadan suke bacci a dare, ba wai kwana suke suna bacci ba, sukan yanke bacci su yi sallah, su yi istighfari, su bauta wa Allah. Sai ce wa bil ashari hum yastaghfiruna. Kaga wal mustaghfirina bil ashar, a lokacin kusa da asuba, gabanin asuba suke tashi suna istighfari. Sai ce kuma da ƙarshe ce wa fi amwalihim haqqun lis-sa'il wal mahrum, a cikin dukiyoyinsu akwai haƙƙi ga mai buƙata da ya roƙa da wanda bai roƙa ba. Kaga me? Wal munfiqina kenan, masu ciyarwa fi sabilillah. Mafhum? Wal mustaghfirina bil ashar, su suna neman gafara Allah subhanahu wata'ala a wannan lokaci da yake kusa da asuba. Lokaci ne na karɓan addu'a, lokaci ne da Allah ta'ala yake tambayan mu wake da buƙata na amsa masa, wake neman gafara na gafarta masa, wake da damuwa na amsa masa, wake da kaza. Duk wanda aka dace yana neman gafara a lokacin, Allah ta'ala yana yafe masa. Karkashin wannan aya akwai hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man yuhibbu an tasurruhu sahifatuhu falyukthir min al-istighfar. Manzon Allah ya ce duk mutumin da yake so a lahira idan za a bashi takaddarsa ta aikinsa ta yi kyau, to a rayuwarsa ya yawaita istighfari, ya yawaita a rayuwarsa astaghfirullah. Kuma astaghfirullah fa na hakika, idan kana astaghfirullah din sai ka faɗa astaghfirullah, Bakinka na faɗa a nutsa, zuciyarka na hakaito abin da kake roƙon Allah ya gama. Kana tuna kurakuranka, ido na ya ga kaza, kunne na ya ji kaza, kana kaskantar da kanka, kana roƙon Allah ya gafarta maka, kana astaghfirullah. Ba irin yadda zaka astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Shi yasa Al-Hasan ibn Abi Al-Hasan Al-Basri rahmatullahi alayhi ya ce istighfaruna yahtaju ila al-istighfar. Yace istighfarin da mu muke yi shi ma yana buƙatar a masa istighfari. Saboda me? Saboda muna yi bai shiga zuciya ba. Kuma maimakon astaghfirullah kada astaghfirullah. So da haka shi kansa istighfari in kada zai ka masa istighfari. Wa bil ashari hum yastaghfirun. Ƙarshen daren nan a duk lokaci a rayuwa, a kwanakin ka ɗaiɗaikun kwanaki, gama garin kwanaki, wallahi babu wani lokacin da ke da daraja irin ƙarshen dare. Ka koyi tashi ƙarfe 1 na dare, 2 na dare, 3 na dare, 4 na dare, gwargwadon abin da za ka iya. Duk abin da ya dame ka gaya wa Allah, ka yi sallan dare, ka yi istighfari, ka roki Allah ya yafe ma kurakuranka, ka ga abubuwan al'ajabi a rayuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ce a wuni yana istighfari sau 70, wani lokaci ya ce sau 100. Shi da kansa, shi da Allah ya yafe masa abun da na kurakure da wanda zai ma fil mustaqbal, in the future, in ma zai kuskure Allah ya yafe, amma yakan yi istighfari sau 100. Ibnu Umar, Allah ya kara masa da ce na zauna da fiye halitta a majalisi ɗaya, before ya miƙe ina jin kunnen sa yana yi, na ji ya yi istighfari sau 100 ina irgawa a zama ɗaya: astaghfirullah, astaghfirullah, rabbi ghfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Shi kadai yana ta yi. Sheikh bin Baz rahmatullahi alaihi, saboda sanin tsadan lokaci, ɗalibansa na bayani bayan rasuwarsa, suna cewa wallahi kana yastaghfirullah baina kulli luqmatayn. Ko abinci yake ci, in yayi loma ɗaya kafin yayi ta biyu, tsakanin loma da loma, wallahi sai mun ji ya roki gafara Allah, sai ya astaghfirullah. Yana zaune yana darasi, idan ana tambayoyi, mai karanta tambaya na ya zaka ji astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ana gama zai amsa tambaya, in yi amsa zai ce wallahu a'lam, kuma zai shiga da astaghfirullah, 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 yana roƙon Allah ya gafarta masa. Dan adam ne, yana kurakure kamar yadda kowa yake, amma wanda in ka rayu da shi shekara 10 zai wahala idan ka ga kuskurensa. Amma duk da haka bakinsa bai taɓa bushewa daga neman gafara Allah. Kai ka rayu da shi 10 years ba ga kuskuren ba, amma shi bai gamsu shi shi ba ne, yana roƙon Allah ya gafarta masa kurakuransa. Mu zama masu neman gafara Allah. Muna cikin zamani, wannan shi ake cewa ayyamul fitan. In ka ji a hadisi an ce ayyamul fitan, wannan shine asalin ayyamul fitan. To lokaci ne na ko ba ka san sabon Allah, fitintunu sun yawa, kunnen ka sai ya ji sabon Allah, idan ka wani lokaci sai ya gani, baka da niyyar gani, idan ka sai ya gani. Wani lokaci ba da niyyar ka bakin ka sai ya faɗi sabon Allah. A ayyamul fitan shine lokacin da ya dace mu yawaita neman gafara Allah. Babban abin da ya sa ya ce mai wannan shine dan adam bai san yaushe zai bar duniyar ba. Inda ka sani sai ka bari sai ƙarshen rayuwarka. Da wanda ya yarda da Allah da wanda bai daba, kowa ya amince zai rasu. Saɓani shine bayan mutuwan mai zai biyo baya. Kula ga wannan, bayan Allah na kware ba su haƙura da neman gafarar Allah, ba sa duba ƙanƙantan zunubi, suna duba girman wanda suka saba wa ne Allah. Kar ka duba wai kaza maka ruhi ne, a'a, duba wanda fa babu kai ya kawo ka, shi ya kawo iyayenka. Duk ni'imomin jikinka kadai ba za ka yi ƙirga su ba, duk shi ya maka, kuma baka ba da ko kwabo ba. Duba abu ɗaya da kake fama da shi yanzu, ruwa sai ka saya, amma ya baka oxygen kana sheka, baka san adadin ta ba, kuma free, baka taɓa biyan ta ba. Dan Allah kaddare yanzu, Allah ya kaddare ce oxygen sai mun saya. Don Allah wata jaraba ta kai wannan? Ruwan sha ya kai oxygen muhimmanci? Wutan lantarki ta kai oxygen? Mai mota ya kai oxygen? Filin da zaka gina gida ya kai oxygen? Tambaya nake, kwanan masara ya kai oxygen? Kwanan shinkafa ya kai? Amma kyauta yake ba mu. Tuna ni'imar oxygen kadai da fi sabilillahi ake baka, ba a taba kuma hana ka ita ba. Kuma in aka hana ka na minti 5, in kai wasa rayuwar ta kare maka, amma ba a taba hana ka ba. Kuma ba a taba shiga yajin aiki da aka ce ba oxygen ba, ba a ce maka mala'ikan oxygen ya shiga yajin aiki ba. Tana nan free, ita kadai ta ishe ka.
Ta sa ko a kuskure ka saɓi Allah na sakan da ido, ka zauna ka zubar da hawaye ka ce, "Allah ya yafe mini, Allah ka yafe mini." Yanzu ruwa da zaka saya fa, pure water da zaka saya ko roban ruwa da zaka saya, na Allah ne fa, amma da ɗan adam ya karɓa ya sarrafa sai ka saya. Amma Allah ya saukar, ba mutum ɗin yayi ba. Amma duba, wata ran sai ka rasa kuɗin da zaka iya sayan katon ɗin ruwa ko roban ruwa. Wata ran ka ajiye mota baka da kuɗin mai, amma asalin man Allah ta'ala shi ya yi shi. Amma da yake ɗan adam ya sarrafa, to yana buƙatar ka biya shi kuɗin haƙƙin sarrafawarsa ya ci riba. Dalilin wannan, duba yadda ka shiga. Amma oxygen haka za ka buɗe hancinka ka sheƙa awa 24, kwana 7. In ka ga dama duk minti ɗaya sai ka yi, ya shiga cikin lungs ɗinka ya juya ya fito. Masana harkar lafiya suka ce lungs yana tashi ya kwanta a wuni ɗaya sau 22,000, approximately 22,000. Duk wannan oxygen ɗin kyauta ne, kuma ka fitar da carbon dioxide ya amfanar da sauran halittu, hatta da ganyen da kake ci. Yanzu ka kaddara kawai ka ce Allah ya ce duk ni'imomi ya yafe, mu riƙa biyan oxygen, duk sheka ɗaya akwai kuɗi. A haɗa maka total ɗin sheka 22,000 a kwana ɗaya a ce ka biya. Kaga albashinka na wata ɗaya ba zai biya ba. A nan ne za ka gane girman ni'imominsa. So kar mu duba kankantan zunubi, mu duba girman wanda muka saba wa, shine Allah ta'ala da ya mana ni'imomin da ba za su irgu ba. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma taqabbal du'ana wa du'a man sa'ala du'a minna.
آمين.
Allahumma kun ma'ana wa la takun alaina. Allahumma kun ma'ana wa la takun alaina.
آمين.
Allahumma kun ma'ana wa la takun alaina.
آمين.
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد.
آمين. آمين.
والله تعالى اعلم.